من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله ورجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا ولبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. To yake ce mun karasa walaqad mananna alayka marratan ukhra. Wato bayan wannan ni'imomi da Allah ya yi wa Annabi Musa, abin da ya roƙan nan, rabbi shrah li, har zuwa atudu da sulaka ya Musa. Sai Allah ya ce ai ba wannan, bayan na baka wannan, walaqad mananna alayka marratan ukhra, ai da ban akwai ni'imomi ma da na yi maka marratan ukhra. Iz awhayna ila ummika ma yuha, mun yi wa mahaifiyarka wahayi. Iz awhayna ila an iqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi bis ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Cewa ai yanzu za ki samu ɗa, in kika haife shi za ki haife shekarar da ake kashe daman kamar kafin da muka yi wanda ya wuce, shekaru da yake yana ta kashe mutane, ya kashe su wajen kusan 900,000 aka ce. To daman kotu sai ka ce ai kai yanzu in kana ta kashe 'ya'yan Isra'ilawa, to wai za su bauta mana gaba? Wasu ya ba da sanarwar to a riƙa yi da wannan shekara an haifi, an haihu kar a kashe, shekara mai zuwa sai a kashe. To aka yi, ya zama shekarar nan da za a yi Annabi Haruna yayansa shi aka haifa, shekara mai zuwa Musa aka haifa. To sai gashi an haife shi lokacin da ake kashe mutane. To shi ma wannan ni'ima ne da Allah ya Allah muka kare ka, sai muka yi wa mahaifiyarka wahayi cewa ta saka tana tsoro ta saka ka a cikin akwati. Ake cewa lokacin da aka mata wahayi ta yi akwati, to yanzu ya za ta yi? Dole ta tafi wajen mai yin akwati. Ta je wajen mai yin akwati, ta ce wallahi, ce me za ki ce? Wallahi wani sirri ne nake son zan ce. Ai ba abin da za karki ɓoye, ba komai, ni ba zan gaya wa kowa ba. Ta ce wallahi ɗana ne, ina tsoron kar a kashe shi, zan saka shi a cikin wannan akwati. To sai aka ce ai sai ya munafurce ta. Sai ya tashi, sai ya ji ana cikin taro, sai ya ce wa Fir'auna, na zo maka da labari. Sai Allah ya hana bakinsa yin magana. Yayi yayi magana, sai a kunne shi, tafi da kana kawo mana wasa a fadar sarki. Ya sake maimaitawa, da ya zo na uku ga Sai Fir'auna ya ce a dake shi, in nuna ai rashin kunya ne, kullum sai ka zo gaban sarki ka ce za ka yi magana, ashe in zo zai zo ya faɗa, sai Allah ya toshe bakin shi, wanda ai Allah shi ke sa a yi magana, to bai yadda a yi magana ba, saboda rufin asiri, ta nemi sirri yana so ya tona, amma an ce ya ce to in Allah ya yarda wannan mutumin naki kuwa, wannan yaron naki, in dai shine zai zama annabin Allah, ni ne zan zama cikin wanda zan fara imani da shi. An ce shine ma ya bashi labarin cewa ana neman ka za a bi shi ne. To shi kenan a nufin kitabu zubilami falƙilin misali, saka shi a cikin kogi, ki saka shi a cikin auduga, ki sa cikin akwati, ki sa shi a cikin kogi, kogin yana tafiya ne zai je fito bakin ruwa insha Allah. Mutanen Fir'auna duwul liwa duwul la, makiyan makiyan makiyana, makiyan shi Musa din za su zo su ɗauke shi. Adiyul liwa duwul la wa kaitu alayka mahabbatan minni. Amma Allah sai ya ce ai na riga na saka soyayyanka a ciki. Allah ya saka wa kaitu alayka mahabbatan minni. Saboda haka duk wanda, wato sai duk wanda ya gai sai ya ji yana san shi. To wannan sirrin yasa lokacin da aka ga yaron shi ne Fir'auna ya ga alamomi da yawa da cewa Musa nan wannan shine Musa nan da ake nema, amma babu yanda ya iya, saboda iyalinsa ta ce masa ai yanzu wannan ko qurratu aynin li wa laka la taqtulu, kar ka kashe shi, mu bar shi mu mai da shi yaro. Da sai zama shine ma dan Fir'auna, yana shiga ma irin da Fir'auna lokaci dan ɗansa, wato sai zama shine ɗansa. Waldan na kai lamu kai ta karra ainiha wala ta. To dama Allah ya riga ya mata alƙawari cewa za mu dawo miki da shi, bayan dawowa da shi kuma za mu sa shi ya zama cikin annabawa, cikin mursalai. To daga nan
ولتصنع على
Walitusna ala aini. Walitusna ala aini. Sai Allah ai na riga na shirya ka, na tarbiyantar da kai, wato ya zama duk abin da ake ciki Allah ya, wato Allah tun farkon daga kaya daga cikin nashi da cikinsa ya saka shi a akwatin da har inda yake da Allah ce muna kallon ka, na saka daman ta daidai, wato na riga na shirya maka, ina kallon ka. Fa idza shi ko taqulu hal adullukum ala man yakfulu. To shikenan, kaji a can karatu ya ba mu cewa Allah ya haramta masa shan kowane nono, ba kowace mata ta zo sai ya ƙi karɓar nononta. To shikenan, sai dama kuma ita uwar tana cikin tashin hankali, ta damu sosai, ta rasa yadda za ta yi. Allah ya ce ba don mun ɗaure bakin ta ma da za ta fi kanta da Allah ba ko yaron ta ya mata da sauransu. To sai qalat ukti ya kusihi abu rabbi ajabun wa hum la yashurun. To saboda haka ki ji mana labarin shi yadda ake ina jin labarin an samu wani yaro an sace shi a gidan sarki, gidan Fir'auna kenan. Da ta je ta zauna daga gefe, Ubangiji ya gaya mana bayan an gama wanda na da ta kara istamshi fa taqulu hal adullukum ala man yakfulu.
إذ تمشي أختك
Sai yar uwar ta sa Fatimatu wanda suke uwa da sai ta ce masa, sai ta ce musu, a ba zan nuna muku, istamshi fa taqulu hal adullukum, ba zan nuna muku ala man yakfulu, wanda za su wanda zai abin da raine shi ba. Farjana kai la bika da qarara wala tahzan. Saboda haka sai aka ce to tun yanzu ka ana ta nema ga yaro yayi kwanaki, sarki yana son sa kuma bai da mai shayarwa, da yake ikon Allah. Saboda haka sai aka ɗauta ta ɗauko uwar Annabi Musa ɗin ta kawo ta gidan, ana kawowa sai ta kama nono, ta kama nono, a abun mamaki duk wayannan kuma sai Allah ya bada wani lokacin sai ya zama cewa ɗan girmansa bai gama cika shekara biyunsa ba, amma dai ba za dai ka ce cikin wannan watanni 3 aka aike shi ba, bare ma har aike in aka faɗa zai zama cikin yaran da ake kashewa kenan. Duk da shi Fir'auna daga kawo lokacin da aka kawo Musa ɗin nan ya ga baki yana tsotson yatsunsa, yana shan nono a yatsa, kuma ya ga aka cire wannan, da duk ba a gaya masa annabi shine ba, ya ga an cire yawunsa, an je an saka wa yarsa da ba da ta samu lafiya. To nan dai shi tun daga nan hankalinsa tashi yake. To da uwar ta zo ta kama nono, sai aka yi jinga da ita za a riƙa biyan ta. Har ana ci a Fir'aun yana ce mata karatu na jiya ne da ikon Allah ke kuwa duk matan nan na garin nan kowace an kai nononta ta ki karɓa, amma ke kuma gashi yana zuwa ya karɓa. Ta ce ai mu gidanmu masu albarka ne, muna da wannan albarka, duk wanda ya zo ya kama nonon mu sau irin jikinmu zai sha. To duk dai Allah ya rufa, saboda kamar litasna ala aini, saboda Allah ya riga ya tsara shi dai shi ne zai zama annabin Allah, shi ne kuma zai halaka Fir'auna. To kamar karatu duk abin da Allah ya tsara Ba ka da ikon rabuwa da ba kai ba kai saka tsaye da shi ba. Fir'auna ya yi shekaru yana kashe 'ya'yan Bani Isra'ila, yana neman Musa shi kadai. Ko gashi, amma da yake Allah da yake ya kawo Fir'aunan gidan Musa, kuma ya kawo shi, kuma ya ɗauko uwarsa ya kawo ta gidan Fir'auna ɗin. Ko sannan aka dawo ana biyan ta, tana shayar da yaro ana biyan ta da girma da karramawa. Allah dama ya ce karki ji tsoro, wala ta hazara, ai karki ji tsoro da kula da kullum ban yakul farajana ka kada karara ta zama wa qatalta nafsan fanajjinaka min al-ghammi. To a cikin karatun mu jiya kaji da yayi da duk Allah yana ga masa watan da kan mananna alayka marratan ukhra, to shine ga fan imomin baka ƙara jin su, mun kiyaye ka lokacin da kake jariri, kuma ka tafi lokacin da ka tafi ka tatta nafsan fanajjinaka min al-ghammi. Sannan lokacin da ka je ka samu Ibdawa da Bani Isra'ila suna faɗa, da ya je rabawa kan zai taimaki shi dan uwansa Isra'ila din, to sai wajen ya dan mako kaza Musa fa kaza alai, sai Musa ya buge shi haka, sai ya faɗi, sai ya mutu. Qala hadha min amali shaytan, ya hadha, wannan daga aikin shaytan ne. To shikenan, wanda ya wadanta nafsan, Allah ta ka kashe wannan ran ma ka kashe, amma muka kiyaye ka. Saboda bayan asiri ya tono, an gano cewa ta ba san wanda ya kisan ba, amma yanzu an gane wanda ya Allah duk da wannan muka sake rufa maka asiri, muka ce maka to ka fita ka bar gari, ka wa fatan naka tunan, domin mun jarrabe ka fitinoni ne da yawa, duka fitinoni da ka samu a cikin rayuwa, Allah da duk mun kiyaye ka. Walabista sinina fi ahli Madyana. Sannan bayan nan, bayan ka fito, ka tuna muka sake da ka fito ka samu yan matan nan na Madiyana, waje da ummata min an-nas yasquna wajen jin mar'atan tazani qala ma kalbukuma qala la nasqiya ta yazra fi'a wa abuna shaykhun kabir fasaqila ma summa tawallayna fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir وجاءت إليهم وتمشي على استحياء قال إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتين هاتين على أن ثمانية حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك إني إن شاء الله من الصالحين. To lokacin Allah ya ce fanajjena ka min al-ghaibi wa labista sinina fi ahli Madyana. Bayan lokacin da ka taso, lokacin da ka zo ka samu ‘yan mata a bakin rijiya suna jira su sha ruwa, suka ce maka su ai ba su da ƙarfi, suna jira ne waɗannan manyan maza ba su iya ture-ture da maza ba, saboda haka cewa a muna jira waɗannan mazan su gama sha sannan mu kuma mu ɗiba mu sha, sun ba mu da ƙarfi, baban mu babu na sheko kabi baban mu dattijo ne ba zai iya fitowa ba. To saboda haka amma suka ce akwai wata 'yar rijiya a gefe wacce amma da tana rufe da babban dutse, dutsen nan sai mutane sun haɗu mutum kaman 10 za su iya daga wannan dutsen. To amma shi saboda ƙarfinsa, Annabi Musa mutum ne mai ƙarfi, aka yi daga dutsen, ya daga dutse, aka ci ruwa, suka koma gida da wuri. Don kaga za su jira har kawai sai yamma, ba sai gashi sun dawo gida da wuri. Sai baban ce lafiya kuka dawo yau, kuka dawo da wuri yau? Suka ce ai gaskiya ne, ai mun samu wani ne a kaji kaji, sai ta aje a kira shi. To Annabi Shu'aibu shine baban yan mata ne. To lokacin da ya zo, ita ta ce akan za a biya shi, sai ce abu Ahlul Baiti ba ma yin abu don a biya mu, muna yin abu don Allah ne. Duk abun da muka yi mun yi don Allah ne, ba wai muna yi ba ne saboda wai irin yaren da ake a duniya na maka don ka mini. A'a, yayi da kyau har da za mu isa ila isa, in mutum yayi maka ka masa da kyau, amma kar ka ce na yi wa wani don ni ma yanzu, a na yi masa dan Allah ne, shi kuma Allah shi zai maka. Amma kar a yi irin wai ai na maka malam ni ma fa kaga na yi maka, ni ma fa zaka mini. Eh, amma kar ka yi niyyar wannan, in yayi maka da kyau, amma ka yi komai za ka yi, ka yi shi dan Allah ne. Yace mu Ahlul Baiti in mun yi irin wannan don ajira ma saqaita lana, akan babanmu zai saka maka saboda shayar da mu da kai. To da ya zo sai ce a su bayan Allah a Ahlul Baiti ba a biyan su, suna yin abu dan Allah ne. To falamma ja'a qasa qala la takam. Wannan sinina fi bani Madiyan ɗin nan kwana 10 ne ya zauna gidan, kaji kissa ya kwana 10 ne, shekara 10 ne, saboda annabin Allah da ya zo nan wida din ya kai dabna ta hataini ala anta jira samaniya hijab. Ina son yanzu to shikenan, saboda wannan aikin don matar ta, yarinyar ta ce minista Dr. Qawiyul Amin, wannan baba ya kamata ka ɗauke shi aiki don yana da ƙarfi kuma yana da amana. To.
Sai ya ce, to ina son auren maka ɗaya daga cikin wayannan 'yan matan, su biyu ne, ina auren maka da ita, amma sadakinta shekara 8 ne, amma inda zai ka cika shekara 10 yana da kyau. Wannan Musa shi ne sinina iz bi ahli Madiyana, ka zauna a can Madiyana ka yi musu shekara 10, kuma jita ala qadri. To yanzu shi kenan, don wannan duk ana ba shi labari lokacin da ya zo gindin bishiya, ana magana da Allah ne, ana ba shi labari. To yanzu kan ka zo a daidai. Daman duk shirye-shiryen da muka yi maka da zama a wajen Fir'auna da fitowa daga je ka yi da, to yanzu ka zo a daidai lokacin da ake neman ka. Summa jita ala qadri ya Musa. Sai Allah ya ce, wa sana'tuka li nafsi.
واصطنعتك لنفسي، اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Wasana'tuka li nafsi izhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi zikra. To na shirya maka sana'tuka li nafsi, wato na shirya maka ni da kaina na tarbiyyantar da kai saboda wannan ranar. Izhab anta wa akhuka bi ayati, yanzu yanda za a yi, kai da dan uwanka Haruna da ka nema annabtan nan, yanzu kan to za ku tafi, ku tafi wajen bi ayati, ku tafi da ayoyi na wayannan guda tara da Allah da aka bashi ya je wa Fir'auna da su. Su ne sanda da hannu wanda za yake da haske, shine bisinina, shekaru na yunwa, wa naqsin minas samarati, da abun nan ya'yan bishiya, shekarar da aka yi babu, an yi abun nan babu, an yi fari. Sannan kuma aka huɗu kenan. Sai wa arsalna alaihim tufana, karatun da muka yi jiya, tufana ruwa, wal jarada da fari, wal kummala da kwarkwata, wadda fadiya da kwaɗi, waddama guda jini. To kaga a tisi ayati ila fir'auna wa qaumi innahu kanu min al-mufsidin, ko a wani karatu can. To bi ayati, ku tafi da wannan ayoyin na guda tara wajen Fir'auna, ku je ko zai wa'azantu, amma wala taniya fi zikri, kar ku kassara wata ku kar ku don kar ku mance da zikiri na, kar ku san saurara kuna wannan wa'azin kuma kuna zikiri ambato na. To kaji ba, shi ambaton Allah ba abun wasa ba ne. Ya zama kullum a zuciyarka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya zama kullum bakinka yana cike da zikirin Allah, saboda shi al'amarin zikirin Allah babban magana. Shi Ubangiji daman yana da halittu guda uku. Ɗaya halittar cikakkiya ce, babu na ƙasa a jikinta ko kaɗan. Ɗaya halittar ita kuma na ƙasassiya ce, ba ta da kamala ko kaɗan. Ita kuma ta uku tana da kamala wani lokaci, tana da raguwa na ƙasu wani lokaci. Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su mala'ikun Allah kullum cikin ibadan Allah suke, babu wani saurara ko zai sha ba, ba ci ba sha, ibadan Allah kawai mala'iku Allah don haka ya halice su. Ba wannan cikakken kenan. To sai halitta na biyu su ne jamadat, abubuwa su bishiyoyi, su abun nan, su dabbobin nan duka. Su kuma kullum daman ba wani ibadan mu da muke nan ba ita bace ibadan su. Haka su kuma maganar zikiri da sauransu, duk da dai wancan ana cewa, amma irin wannan din dai suna da na ƙasa. Su kuma kamar mala'iku, su kuma ba su da wani aiki, kullum cikin dabbanci kawai suke. Sai ɗan adam, sai Allah ya kawo shi a tsakani. Wani lokaci ya zama kamar dabba, na ƙasu kenan. Yayin da duk gabar zikirin Allah baka ambaton Allah, to ka hana ƙasa a lokacin. Ka zama cikakke kuma ka kama, dan da ka kama zikirin Allah to fa ba wasa. Saboda zikirin Allah nan, bayan Allah ya halaka, ya yi Annabi Musa ya ce wa Allah, ya Allah, to ka bani wani abun da ni kuma zan yi mana don na gode maka. Sai ce, Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai ce la ilaha illallah. Ya ce ai la ilaha illallah kowa ya iya ta, kuma ai gaba gari ne. Ya ce Musa, ka ce la ilaha illallah. Ya ce ana manzo Allah ya ce ana ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Manzo Allah sun zai faɗa shi da annabawan da su duka la ilaha illallah suke cewa. Kuma man qala la ilaha illallah da kala hisni, man da kala hisni amina min azabi. Wanda duk yake cewa la ilaha illallah, Ubangiji zai kiyaye shi kuma daga wuta, daga ya shiga cikin kiyayewa ta, kuma zai kiyaye daga wutan jahannama daga duniya da lahira. To dan ka aiwaita la ilaha illallah. To sai ya zama dan adam shi yana tsakani. Shi yasa yanzu shi yake ba mu karatu gida ka shine kamar da azumin nan sai mu yi koyi da mutanen da hanyoyin da Qur'ani ya zo mana.
Mala'ika Jibrilu shine ya kawo manzon Allah Alqur'ani, ko mu kuma manzon Allah shi ya karanta mana Alqur'ani. To in watan Ramadan ya zo, sai ya zama wata ne na girmama wa'annan abubuwan mutane wannan, kowanne ya kamata za mu ɗauki aikin shi. Sai mu ɗauki halin mala'ika Jibrilu daga lokacin da muka yi suhur har zuwa shan ruwa, duka cikin ibada muke. Ka gani, abinda kawai aka ɗauke mu, abinda ya zama uzuri a gare mu shine abubuwan da za zama dole, wanda ya kama ka kamar toilet, kamar wani abun da ya zama na bayan gida da sauransu. Amma dai kana cikin halaye ne na mala'iku, saboda lokacin ibada kaɗai kake ciki, ba ci ba sha, kari ba barbara ba komai, ka riƙe, ka ɗauki hali na mala'ika ne. In dare yayi kuma sai ka ɗauki hali irin na manzon Allah, ɗan adam kenan, lokacin za ka yi komai na ɗan adam. To shi kenan. To in Alƙur'ani ba yana gaya mu yawaita zikirin Allah saboda mu zamo kullum yake wala taniya fi zikiri, kar ku mance da zikiri na, kar ku saurara, ya zama kullum kuna ambato na.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. To ku tafi wajen Fir'auna, innahu tagha, saboda Fir'auna nan ya wuce, wato ya yi girman kai, ya wuce iyaka fashi, shi cewa yake fashi Allah ne, wa ana rabbukum al'ala. Shi girman babu wanda ya faɗi haka, shi ya ce shi Allah ne. To Ubangiji ce abun Fir'auna ya wuce iyaka. Iza bayan nan daga faqula, amma duk da haka faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Duk da haka ku je, amma kun je wajen sa kar ku kira shi da hankali. Fad'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. In ka je, ma'ana su shugabanni sarakuna, in za ka je wajen su ka yi musu magana, magana da hankali. Misali yanzu irin shugabanninmu da ake da su, in za ka yi musu, in kana da wani abun da wani lokaci in abu ya matsu ne ba a samu wanda zai kai, ba za ka iya zuwa wajensu ba, ko ba ka samu wanda zai kai zuwa wajensu ba, shine wani lokaci za a iya faɗansa haka a media misali. Amma abin da ya dace, duk wani babban shugaba wanda yake wani barna, to ka same shi, ka neme shi, ka je ka masa nasiha kai da shi tukunna. Faqula lahu qawlan layyinan, ka masa abu mai taushi, ka masa bako da Allah ranka yadda yanzu ka duba irin wannan al'umma da Allah ya baka yanzu, ba kai ne Allah ya baka wannan, ka ji tausayin su ɓangare waje kazan nan ana wahala, insecurity ɗin nan a duba da mun san kana ƙoƙari, amma a ƙara, amma a ƙara himma. Wani waje ana yunwa, wani waje ana aburan kai ne, ka san abu ne sai a hankali. Ya ce ai wallahi mutane ne ba a iya musu, a ranka ne, haka ne, haka ne, ai sai Allah. Amma dai tun yanzu Allah ya baka aro, ai lokacin ka ne da kai musu nema. Ai ma akwai wani waje da nake gani, ko akwai wani kamfani da nake ganin wannan kamfanin an kawo su suna da sauƙi, kuma za a samu ruwa da wuri. Aha, a'a, akwai wannan abinci ne yana tsada, ranka da an je waje kaza ana samu da sauƙi, an tura zai amfane su. Ai kwanakin bayan ma an musu kaza, an kai da a ce wato maganganu da hankali da za ka yi masa in ma za ka kira shi, ba wai ka je kai kuma shugaba, ba wai kai ba ka samu mutanen da suke zuga ka, ai karɓa na za ka yi yaran kai ne, ai na ba zai bar kai, ai wallahi kana ma ƙoƙari, ai kana ma ƙoƙari ranka, ai banda ma kai waye sai haka, ai su wani su wani duk ba su yi ba, wataƙila da su wani ma sun yi abun da ya fi nashi, amma su yanzu na fadarsa ba za su sai su zuga shi, ai zamanin kai, ai kaza kaza, ai ranka ne, ai sai kai, shikenan. Duk wanda ya zo ya maka wata ran wani gwamna cikin gwamnonin mu, ana zaune aka sai aka kawai sai ana farin ciki, sai cikin yaran sa ya ce, a malam, yau gwamna yana cikin farin ciki, ka taho mana ka zo ku gaisa. In kenan sai na zo ko na samu sa'a, yana farin ciki, yana kare, ana ta zuwa masa godiya. Sai na shiga, sai ce, a rai ya ke cikin da alhamdulillah. Ya ce ai alhamdulillah, ai kaga mutanen da suke suna ta mini, me ake faɗa a gari? Ashe wallahi ranka yadda dai gaskiya yana gari, sun ce gaskiya baka kyauta. Na ce gaskiya mutane suna kuka, kuma gaskiya lokacin ana kuka.
Na ce mutane sun ce gaskiya ranka, ni zaka aka can gaya ma gaskiya ne, ana kuka. Eh ta amma ga mutanen kaza kaza ka duk sun zo. Na ce gaskiya ne ranka, amma dai gaskiya ne na gaya maka, ai can gaya maka. To amma ai ji na ce amma wani ya faɗi wani president gwamna da ya wuce, amma duk aikin da wani ya duk ni nake tafiya. Na ce eh dai hakan ne ranka. Sai kenan dai sai muka fita haka baran gaban bai. To da na fita, sai bayan daga fita ta kawai sai fuskarsa ta canja, sai ya daina wannan dariyan, kowa ya shigo sai ya kore shi. Sai wannan yaron ya kira ni, "Malam, me ka gaya wa gwamna ne a wannan bad luck kenan?" Tun da ka fita ya fara faɗa. Ya ce gashi, ka ce ai ba a gaya musu haka, ai ba a faɗa haka, ai tun da na ga yana cikin farin ciki ne nake son ka zo ka zuga shi. Na ce a tuni sai masa ƙarya ni ne tun da shi ne wata ran muna zama da shi, muna zaune haka an aiko mu wajen shi. Mutumi na ne sosai wallahi, mutumin kirki kuma har yanzu yana da kirki. Da lokacin da yake gwamna, ko an ja irin jiniya ɗin nan, in dai na shigo to zai ce a tsaya. Yana tsayawa ko za mu koma ciki, ya fito da jakar shi ya ce akwai wata, ya ce mu wata duk yana jaka ko 200,000 ne, ce ɗauki 100 in ɗauki 100. Gwamna ne, yana gwamnan sa kuma Allah. Shi kenan sai wata ran muna zaune an aiko ni da safe, sai yake ce, sai matarsa ta ce, "Waye ya zo daga gidan shek?" Sai na ce ni ne. Sai yake ta ce shigo. Na shigo na same shi da jallabiyan shi yana kwance akan gado, ya samu kujera a gefe. Saboda haka sai na zauna kujerar shi, sai muna magana da shi. Sai yake ce kai wallahi yana faɗan irin abubuwa, sai yake cewa wallahi kullum ina jin kunyan ku, na kasa yi muku komai. Sai na ce ranka da ba za ka iya mana komai ba, Allah ne yake yi. Abin da na ce abin da za ka iya kenan, yanzu muna zaune muna jira ka mutunta yin daga gidan shehi na zo ka shigo jin har ɗakin ka gashi nan daga ni sai kai akan gado wannan ka akwai, amma maganan za ka yi sai Allah ne in yayi za Allah za kuma wallahi ba mu yi fushi ba, mun san Allah ne bai yi ba, amma ko kayi niyya ya ce to kai min addu'a Allah sa na yi mun. To mutum da muke haka da shi kuma na zo na gaya masa ƙarya, ta zo na gari ranka yadda zagi zagi ake yi. To tun da rabi da sai yaron sai zai ce wallahi ka zo mana da bad luck, tun da ka zo oga ya fara faɗa. Saboda haka ana son wanda suke kusa da masu mulki su yi ƙoƙari su riƙa gaya musu gaskiya, su riƙa gaya musu gaskiya kuma su riƙa Amma ko ku ne manya, in yadda za ku wuce ba a amma da abu ne kaga dai ka faɗi haka kafin shugabanni kullum ana
Saboda yadda suke zafi, al'umma ta musu yawa, mutum ɗaya yanzu a ce wajen mutum miliyan 7, kowa yau kai ne ake jira sai abin da kace misali. To banda ma kiyayewa na Allah ya rage musu abu, ai abin ba sauƙi. Saboda suna neman taimako. Fa qula lahu qawlan layyinan, ka gaya masa magana cikin kwanciyar hankali, Allah ya tazakka, Ko zai tuna Allah, saboda wata waɗansu in kai mata fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa yana amfanin mu'minai. Wani ya manta ne, wani in ka tuna mishi, in ka tuna mai sai ya ji tsoro. Saboda haka shi shugaba ba zagin su ake ba, ba ci musu mutunci ake ba. In an ga abun da ba zai yi wahala, manyan gari, manyan ƙasa su taru, kai kuma ka ba su time, saboda kar ka yarda da wannan zuga zugan ka da ake yi, saboda lokaci ne. Ka ba su time to su baka shawara. In suka baka shawara, to zan duba kuma ga dama Allah ya ce wa shawiru fil amri bai za a zaka tawakkal ala Allah. Ka riƙa yawaita shawara kana shugaba, amma da ƙarshe in abunka ya zama cewa da ƙarshe in abunka da ƙarshe in kaga cewa matsayin ka na shugaba ka tawakkal ala Allah, ka wuce ka gyara. Fa qula lahum qawlan layyinan yatazakkaru aw yakhsha. Qala la takhafa.
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو يطغى.
Qala la takhafa innani ma'akuma. Qala la takhafa.
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط
قال ربنا قال ربنا إنا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. Yace to tunda to Ubangiji ya tuka shi, Allah ne ya faɗa, Allah ne ya ce ka tafi, masha Allah, sai ka yi gaba kawai ainiya daga Allah ne. To sai suka ce masa inna nakhafu an yafruda alaina, abin da nake tsoro musamman shi Annabi Musa, ina tsoron kar ana zuwa yanzu maganar kisan nan da aka yi cewa da tun da aka yi abin bai gani ba sai yanzu ya gani, kar ina zuwa ya tayar min ya fura alaina aw ya riga ko kuma ya wuce bisa a kulle mu ko ya wuce gona da iri.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Qala la takafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Yace la takafa, Allah ai Allah ne. La takafa, ta ku ji tsoro, an yi nace ku tafi. Innani ma'akuma, ai Allah sun samu magata kenan. Allah ma ya ce ina ni ma'akuma maka kai shi. Innani ma'akuma kuma asma'u wa ara, ku je ai ina kallo, ina jin kuma duk abin da zai faru, ba komai, ku tafi kawai, ai ina aikin, kar ku ji tsoro. Kai dai magana na farkon nan, kura da wurin da na umurce ku, kura da kawai ɗayin nan da Allah ya zaka daga nan ku bar ni ku da sauran aiki. La ta kafa, kar ku ji tsoro, ni ma'akum, ina tare da ku, kuma dukan mu wallahu ma'ana, inna Allah ma'ana. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar lokacin da suke cikin kogo na gane Hira, a Saur ne ko Hira ne? Saur. To suna uku za su tafi hijira kenan. Sai ce ga kafiran nan da zarar zai saukar da kanshi zai ga gaban ko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahzan, kar ka ji tsoro, inna Allah ma'ana. Haka da kowa kuma Allah yana tare da mu.
فأتيا فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
فأتيا فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. فأتيا فقولا إنا رسول ربك. Ku tafi ku same shi ku ce mu manzanni ne daga Ubangijinka ya turo mu. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, wayannan bani Isra'ila da kake azabtarwa, kake wahalarwa, ka mai da su bayi, yanzu kan Allah ya yi lokaci ya yi su fita daga wannan ingi na bauta. Allah ya ce za mu zo arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzib, azaba kuma ta kare, ka daina azabtar da su. Ajina bi ayatin wassalamu ala man ittaba. Assalam wa da aminci ya tabbata ga waɗanda suka bi shari'a. Ala man ittaba al-huda.
قد جئناك بآية من
Qad ji'naka bi ayatin min rabbika. Ahana. Qad ji'naka bi ayatin min mun zo maka da a wancan ayoyin annabi Allah ya ce ka tayi musu ayoyi. To yanzu ka sun zo isar da sako ne. Bayan kula na sai da rabbika fa asma na bani Isra'ila fa zibun. Qad ji'naka bi ayatin mun zo maka da ayoyi daga Allah, suna wayannan guda tara ne.
Wala tu'azzib ka bi wassalamu, aminci ya tabbata ala man ittaba.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna ka duniya dina an azaba ala man kazzaba wa tawalla. Alaman kaga wancan salamu alaikum ba guda wanda suka shirye, wannan kuma alama ne yake inna ka dukiya da an mana an yi wahayi a gare mu.
إنا قد أوحي إلينا.
Shi dai azaba yana tabbata ne ga wanda ya karyata ayoyin Allah ko ya gujire ya ba su baya. Kaga can an ce wassalamu ala man ittaba guda, wanda ya bi shari'a salama tana tare da shi. To amma ai wanda ya bi ƙarya a alamar ka zama da wanda ya karya ayan aka masa ayoyin Allah ya gansu ku da ku aka masa wa'azi ya ji ya karyata abun, bayan ga ni'imomin da aka gaya maka, ga alherin da yake cikin ibada, ga alherin da yake cikin sadaka, ga alherin da yake cikin yadda da Allah, duka duka sai yana ji a wannan zamanin da ne, zamanin yanzu wa ne mutum yanzu wannan zamanin ba kai da suwa ne ba, ai ba za ka rayu ba. Ba ya ce maka sai ya mutu, in ya mutu kuma ba za ka rayu ko ba za ka rayu ba. Allah shine hayyul la ya mutu. Ba hana kai neman aiki ba, ba hana ka zuwa wajen wani sana'a ba, ba hana a, amma ka yi shi da dalili. Allah ya yi shi mai arziki, ka je ka nema, kai kuma Allah ya yi ka talaka mai nema. Ka gode wa Allah da talaucin da yi maka, ba abun uzuri ba ne ko abun kujasha ka ce kai dole sai ka yi zalunci, dole sai ka ci abun mutane. Yanzu da a'a, in ka gane akwai zalunci, fitar da hannunka alamar ka saboda wannan. Kullum Qur'ani yana gaya maka, yana karantar da mu, yana gaya mana daɗin duniya in ka zauna lafiya, yana gaya mana lahirar duniya da lahira in ka zauna da Allah lafiya duniya da lahira ga abin da zaka samu. Yana maka wa'azi lahira lahira lahira. Haba ɗan adam, kai ba za ka wa'azantu ba. Lahirar nan ba kowane lokaci za ka iya faɗuwa ka tafi yanzu. Amma Allah ya maka gata, ana maka wa'azi, ana maka wa'azi kullum ka yarda da Allah. Komai yayi in kai amfani na sako ka tuba wa Allah, kai ta neman alheri, kai ta gina alheri wanda kake son ka gina duniya, kai gidaje, kai wa kai wa a'a, ga inda zai tabbata lahira duk shi ne. To kawai yanzu kana jin labari ko abin da kake jira, malam ga ya mana me za mu yi, subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illa ba na ka gidan nan aka ce kar ba ta biya fi ziki kan ƙasar rage wajen ambato na kowane lokaci. Fatiha guda ga suna da ruwa ko gidan ga sallama da ta bi Allah azaba alaman ka azaba ta tabbata ga wanda ya karyata ne, ya karyata ayoyin Allah kuma ya juya wa ambatan Allah, ya juya wa bayin Allah. Ana yi maka wa'azi, ana gaya maka cewa wannan magana su ne na yan dariƙa. In mutum ya yi bayani akan cewa yaya za a yi mutumin da yake zikirin Allah a ce masa kafiri, ya za a yi, amma kai kwata kwata an juya maka kwakwalwarka. Allah ya yi fushi da kai, ya saka kana fushi da masu ambatan Allah. Allah ya kiyaye mu. Don Allah ne yake juya, Allah ne yake juya yadda ya faɗa, sai mu mai da hankalin su ya zama hankali ba suna gani da ido amma ba sa gani, suna ji da kunne. Mu duk inda alheri ke kunnen nan ba zai ji musu ba. Allah ya juya, amma ban da haka ba, yaya mutum yana la ilaha illallah, mutum yana sallah, yana karanta alqur'ani, yana zikirin nan da kowa yake so ya mutu da zikirin, kai kuma an ce maka mushriki ne ka yarda. Wai a me yake yi da zai mutum da riga ya yarda da Allah? Ai in ka yarda da Allah kuma an gama komai. A'a, ai suna bauta wa shi ta ina? Wa ya ce maka suna bauta wa wane? Waye sa bauta mishi banda Allah? Ai sun nuna mana hanyar Allah ne kawai, cewa yau a cikin nan da muke yi, da wani shehi zai dawo ya ce ni ba da riƙa ni na baka ita, amma na gano yanzu ba ta da kyau, ka dawo da kayana. Ya ce aka maka Allah, ai sai dai kai ka tafi, mu kan muna kan hanya. Kai mana, saboda ai annabi ya koya maka, ai duka abun da ka koya mini in dai ka gaba gabar ka da ba ka tafi, amma mu alhamdulillah ka sani hanya, na gode wa Allah. To kai bawan Allah, in ba ka yi kar ka zama cikin masu faɗa da su, ba ruwanka. Allah bai jarrabe ka su, Allah ya gaban mu, Allah ya jarrabe mu. Ana cewa wai in dai wannan abin da muke kafirci ne, to gaban mu da kafirci mun gode wa Allah. In dai ce la ilaha illallah shine kafirci, to mun yarda da kafircin na la ilaha illallah. To haka mutanen da Allah ya koya wannan duk ana gaya mu saboda bala'in da ya same mu a ƙasar nan. Wallahi wannan bala'i ne da aka yi shekaru da yawa ana zagin bayin Allah, ana kafirta musulmai. Sai yasa duka duniya a Najeriya gaba ɗaya, ɓangaren mu da aka fi wannan cin mutuncin bayan Allah, mu ne yanzu muka rikici, mu ne ba mu da shugabanci, komai na kowa ma yanzu a rikice yake.
Ko shugaban ka ne ga wallahi wallahi malam gaskiya ne, kawai duk abun ya rikici. Na samu wani manya cikin manya kace duk waya mun haka za a yi, kai baka san yau kai ne wani ba, wani da kake kanta a tarihi cewa shi ne shugaban musulmai na wancan zamani, yau dai a kujerarsa kake. Saboda haka kai yadda ake yi, kamar ka kira ne zuwa ga Allah. To saboda haka an ba da lokaci aka yi ta cin mutuncin bayin Allah, Allah ya yi fushi da mu gaba ɗaya. Saboda haka muka shiga bala'in da muka shiga. Maganar gaskiya ne, man azani waliyan faqad azantu bil harb. Allah da duk wanda ya faɗa zai faɗa da waliyina, ni kuwa na buɗe za mu yi faɗa da shi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Ko ka ki ko ka so, wa'annan bayan Allah da ake zagi, in ka koma gefe za ka ga bayan Allah kenan. Saboda yanzu kai ko garin nan baka san kai da Allah, malam muna tambaya wane ne kake gani bawan Allah ne mutumin kirki? To insha Allah nan kai ka da farko gidan dan dari ka za kai, ko na Tijjaniya ko na Kadiriya, cikin sunan dai za a ce dattijo dattijo kewa ne, in an je ta samu mai ɗari ne. To amma kai a zuga ka, to wai jama'a shi zama zo na lafiya, ai shi yasa ai Allah aka zo gana. Me yasa yanzu wallahi abin ba yanzu misali yanzu zaka shiga Nijar, kana wuce motar Najeriya sai ka ji hankalinka ya kwanta, kowa sai ya ji hankalinsa ya kana shiga Nijar, kana shigowa sai kuma hankali ya tashi. Anything can happen. Kuma ƙasa ɗaya ne, shugabanci ɗaya ne, amma yanzu Nijar ba za su yi komai ba. Malamai matsayinsu daban, sun san darajar malamai. Bari irin su Senegal. Senegal duk manyan malaman su diplomatic passport suke da shi, ba ma maganar ma a tambayi malami ba ta masa mutunci. Sannan a shekara za a kawo wa malami gyaɗa da yake gwamnati tana sayan gyaɗa, za a kawo malami kamar ton da yawa na gyaɗa ya raba wa almajiran shi su noma. In suka noma, gwamnati zo ta saya da ba wa malamin kuɗin riƙe almajirai. Sannan malami yana da daraja. Me yasa irin ƙasashen suke da daraja, mu nan namu bai da daraja? Saboda mu nan an sake ana cin mutuncin masu mutunci, ana sakin bayin Allah. To yanzu lokaci ya yi a dawo da hankali waje ɗaya, mu yadda da kowa ya ce la ilaha illallah ɗan uwanmu ne musulmi. Ba na bin ka sallah saboda kai da kaye wannan daban, amma dai duk da haka dai ni ban ce maka kafiri ba. Mu zauna lafiya, mu yafe wa kiran, mu gaya wa Allah mun tuba, mun tuba. Kaga abin da Allah ba Allah ne ko ba Allah ba ne security. Duk su duk ma cewa suna gwamnati, duk su wani su surutu kawai suke a shi, amma security gaskiya shine Allah. Allah ya saka wa shehi da alheri, shi yasa ya kawo zikirin juma'an sabuwar shekara. Duk juma'an farko na shekara za mu zauna a Bauchi, da a fadar sarkin Kano ake yi, to saboda gajiyar shi aka dawo da shi Bauchi. Irin wannan za a tara dukkan malamai tijjanawa da sauran musulmi. Shehi ya ce wannan yau mu saka Najeriya a cikin la ilaha illallah, Allah ya kiyaye ta. Banda shehi yana da mutanen da yake tura step by step suna tafiya, irin su Zakiru, Allah ya ji kansu. Lokacin aikin su kawai yawo zawiya zawiya, raba addu'o'i, Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya. Saboda Allah na shi kaɗai ne mai yi. To amma kana ɓata masa rai, ana fushi, masu zagi sun biya, masu mutunci sun fi mutunci, sun fi cin mutunci, sai ce wayannan wawaye ne, a bar su da wutar su, amma dai ma cewa la ilaha illallah zan kare su. To wallahi security gaskiya shine mu kanmu mu yarda da kanmu tukuna, mu yarda da Allah, sannan kuma a koma ga Allah. Wallahi Allah zai komai. Ka ga tun da muka fara kafin nan, abun mamaki kawai Allah yake turawa. Suratul Kahfi, kaji samari sun tsaya gaban sarki sun ce sam su in dai za a saba wa Allah su gara su je su mutu. An dawo, an dawo, an zo an shiga cikin madar, ka ji wani abun da ba zai yi ba, Allah ya yi shi, abin da ba a tsammani. Kaji dai, kaji dai, duk kullum sai ana gaya mana, ana cewa wannan abun ai mai sauƙi ne, mai sauƙi ne a wajen Allah. Saboda haka duk wannan rigimar da take faruwa, wallahi abu mai sauƙi ne a wajen Allah. Bayin Allah kawai za a samu a ce kawai Allah mun tuba, Allah ka yaye mana wannan bala'i, kawai sai ga Allah ya kawo canji. Sannan mutane su kawo istighfari kamar yadda muke istighfari na cikin Ramadan.
Muka yi salatin Annabi na cikin Ramadan, yanzu mun shiga la ilaha illallah da ne Allah ya mana mafita. To insha Allah za ga Allah ya kawo mana mafita. Shi Allah abin da yake so kenan. Ku damu da kanku, mu damu da junanmu, Allah ya damu da mu. Amma in an zauna kamar haka yanzu abin da ake ciki, mu nan arewa za a ƙara cewa ba mai magana guda ɗaya, kamar yadda misali abokan zaman mu ko ina in ka je suna da dattawansu, suna da masu mutuncinsu, suna da wanda zai iya kiran ko shugaban ƙasa ne su tashi a gaba, ba ruwansu, su masa faɗa ce abu kaza da abu kaza su ba su yarda ba, ko dole ya musu abun saboda shi ya yi believing, ya yarda shugabanni da masu adalci za su yi masa duka kowane ɓangare. Amma muna kowa ana son a zama kawai haka za mu zauna da jama'a, haka za mu ba wa Allah, haka amanan Allah take. Kuma kowannen mu yana da masuliya akan wannan abu, kowannen mu ya amana ce a hannunsa. In kai ƙarami ne, ka bi babba ka yi masa ladabi. A ai ba sa adalci, ba ruwanka, ai kai kan Allah ya umarce ka bi, ka bi din ka gani ko za a yi adalci ko ba za a yi adalci ba. Eh, abin da Allah ya umarce ka kai, kai kam ka yadda in so a take ka a bambare ka, Allah ne ce da bi, shi kuma zai saka mini ko. Kai kuma babba ka ji tausayin na ƙasa shi ne. Amma ba kowa ya tafiya haka haka haka, to haka za a yi tafiya ba gyara, ba wanda za su kira sai a yi gyara, kowa yana ta kai shi kawai. Dole a samu manya a kowane ɓangare, a ciro a yi, dole a samu manya kowane ɓangare a dogo a saka. Kuma jama'a dole su ko su yi haƙuri da wayanda aka zaɓa, wayanda aka kawo musu. Misali, ba ko ba harkar siyasa, harkar shugabanci na gari state, za a ce elder statesman da suke faɗa ɗin nan, a nemo su elder statesman a addinance, limamai na gaskiya, malamai na gaskiya, ba malamin da zai zo wa'azi yana zagin wani ba. To wanda ya zagi wani kai ba adali ba ne. Eh mana, duk wani malami ko mai karatun su da kaji ya fara zage zage, da wannan ba karantarwar manzon Allah ba. To haka ba za ka saka cikin malamai ba. In ka saka shi kayan gari kanka, ka saka shi da cikin wanda ake kiransu malamai, amma ba ainihin rabbaniyi wanda Allah yake ji yake sauraron su, wanda Allah yake jin kunya. Kuma kai bawan Allah, kai da zaka zauna ana jira kace qala Allahu qala Rasul, me zai yaudare ka ka riƙa zagin wani a cikin littafi wanda kai baka gani ba? Alqur'ani daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya zagi wani. Har ma akwai inda Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Kar ku zagi dodanni saboda kar ma dodanni su zagi Allah. Haka Allah ya hana zagi. Tabbata da abi da ko wannan an ba da amsa ne. Laysa mu'minun bil'an wala la'anin wala fahashin wala bazai. Hadis ma zai mu'mini baya zagin mu'min, baya zagin mutane. Mu'mini baya la'antar mutane. Hadisin manzon Allah ne. Wala bazai. To kai ina ka samu katuka? Malaman bidiya, malaman bidiya. To ina malaman sunna suke? Kai ne malamin sunna ne? Kai mana, saboda ka sa ba mu yi karatu ba, zamanin mu an hana karatu, zamanin mu an hana girmama malamai, saboda haka an da mu yan tasha. Saboda zamanin da wanda suka yi karatu ba zai saurari wannan abu ba, saboda an jahi kamar sun riga sun shekaru 40 da an hana karatu addini a wajen malamai, an hana mu girmama kowa. Saboda haka yanzu maganar kasuwa ne kawai, kowane tsuntsu da irin dan uwansa yake. Yanzu mutane ba su da karatu, kawai jira suke a zagi su yi zagi. Zamanin zagi ne shine yake ci. Eh mana, saboda yawa ana yi mutane wanda ba yi salatu fatiha a ɗaurin auren su ba, ba a yanka sa, ba a yanka rago ba. Duk irin wannan mutane yanzu muka girma, irin su ne aka girma. Saboda haka ba sa sauraron alheri, sharri kawai suke so ka faɗa ce a ai. Amma yanzu zai zagi bayan Allah ka ce Allahu Akbar. A addini kake wa aiki, me yayi? Istighfar da yadda zaka ga la ilaha illallah shine kafirci. Dan ya tafi almajiri Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir ko Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo yaƙin da yayi, jihadi da yayi, ya kwato ƙasar nan, ya kawo ya kakkafa su, ka ce masa kai uzu billahi. Ka kalli Shehu Dan Fodiyo ka ce masa wai wai wai, kana ce masa wai dan bidiya. To kai da kai yan garin kuma wanda annabi ya tara ka ce musu kafirai. Wani misali wanda ka samu ma musulmai ka ce kafirai ne, shi kuma kafiran ya shigo da su yayi jihadi ya kafa daular Usmaniya. Kai ne ka kafa.
Kuma shi kenan jama'a, to sai su zamanin sai shugabanni daga ka zo a kai kara. Wallahi shehi na Allah saka mai daɗi. Farkon fitowar abu za mu tashi za a yi wa'azi a wani gari, yadda ya sami mu sarkin gari, ku ji tsoron Allah, mutanen nan za su halaka mana kasan mu, kar ku ba su chance. Abun ba zai daɗi ba, za a lalata ƙasar ne gaba ɗaya kuka ba suna zage-zagen nan. A kai wannan maganar sai tsakanin su na malamai hasada ko ya hasada ake musu ko yasa ake hana su su yi wa'azi. Aka yi ta yi, aka yi ta, to gashi yanzu abin da ya zama. Wata ran irin wannan abin da yake damun shi, mun yi zikirin juma'a a nan Kaduna, muka tashi shi zo mu tafi, na raka shi muka tafi gari lokacin wani tsohon shugaban kasa. Shi ya ce na ya ce to abin da ya kawo, na ji kun ce wai duka jam'iyyun ƙasar nan yanzu ba za su sai da musulmi ba, dole su sai da kirista. A akramakan lahu, saboda ya ce zaman lafiya ba da garin da kuka kafa wannan, to daga nan ku shigo da sharri ƙasar nan. Ai majority shine a'a kaza kaza. Yace ni ba da kai ba don ni nake ba, ni almajiri ne, almajiri zan mutu. Amma ku da kuke za a wayi gari ana mulki a ƙasar nan ba ciki, shi nake ji muku tsoro. Lokacin su ne manya masu ba da mulki a arewa da sauransu. Ku yi gaskiya, ku ji tsoron Allah. Amma ya zama ce dole sai dai ka sai kirista za a saka a cikin jam'iyyu misali, a saka din a gwada. Amma saboda me? Yace abin da nake ji muku tsoro shine za a wayi gari wata ran ana yi ba kwa ciki. Har shi ya ce Shehu so ka ji, to in sun ce haka ko kuna nan, to shi ba ga shi ya ga lokacin a ya gani za a waye gari ga su nan ba su iya ce a yi ba, ba su iya cewa bari, kuma shi muke ji musu tsoro. To haka abin da ya zama arewacin ƙasar kenan. Ba an ce ba a yi ba ne, dan Allah da Allah ya ba ku ƙwaƙwalwa, Allah ya ba kowa tunani. Kuna zamanin digital ne, ba analog ba ne. Ha? Digital ne kawai, kai da kanka za ka shi lissafi, kai lissafi da kanka ga gaskiya ne ba. Yanzu malam yadda ake ta mutuwan nan yanzu, abin da malam yake faɗa ba gaskiya ne. Haka in gaskiya ne ba kawai gara ko ni ko da dare da ne dan raka biyu, astaghfirullah, in ma na mutu dai kaga an samu sauƙi. Eh mana, zamanin digital kenan yanzu, kai hada lambobi. Eh mana, bai kana da wayo. Yanzu malam ya ce mana in an yi sadaka ana kaiwa lahira. A wallahi ni ma ne sadaka lahira nan dai na san dole ne ana mutuwa kuma nan ne lahira. Saboda zamanin digital, zamanin tunani ne. Ka yi tunani kawai har haɗa ka haɗa ka haɗa lissafi. Shi kuma Allah da mun kada lissafi an zauna lafiya. To ayi haƙuri, masu zage-zage, masu ɓata malamai, ba da ba za ka ɓata shi ba, ba za ka ɓata addini ka. Kai kira zuwa ga addini ka, addinin nasiha ko kai nasiha wa addini, kai nasiha a zauna lafiya, a zama abu ɗaya. Mu zauna kuma muka zauna a ƙasa kamar Najeriya, ba za ka ce ko a muna tare da waɗanda ba musulmai ba, su ma 'yan ƙasa ne kamar mu, suna da 'yanci, suna da 'yanci kuma su yi shugaban ƙasa su ma. Saboda gurin dawo malikal mulki tuke mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man sha wa tu'izzu man sha sha bi yadihi. Allah ya ce mulki ne kowa ma zai, kuma shi yake ba da mulki, kuma shi ya haɗa mu da mu da Kirista da wanda ba su da kowane addini. Duk wanda ya cancanta, kar ka zauna ba ce wai dole sai musulmi. A musulman nawa suka yi ake shan wahala? A duba adalci kawai, saboda da ai da wannan ake yaudarar mutane a cuce mu, a ce musulmi musulmi wane ne wane da sauransu. Ba ka da iko ka yi maka, saboda kai wace Allah ne ce in ka je zaɓe ka zaɓi musulmi, misali ake faɗa. Amma a duba wanda zai yi adalci, a duba abin da zai kawo ƙasa zaman lafiya. Misali yanzu kamar ƙasar mu ta Najeriya, an ce ana yin zaɓe ne kuke faɗa, rotation ne ko karɓa karɓa ko shikenan. Wani ga wajen shekara 8 mai zuwa arewa ce za ta yi, saboda haka to mu fara shiri wa arewa. In mulkin nan ya dawo mana arewa, wane ne za mu ɗaura? Ya mana wannan ce mu riga mu misali in muna da hankali da abin da ya kamata mu fara da shi kenan. Mun riga mun san shekaru 8 nan da masu zuwa ɗan arewa ne, to ya za mu yi ɗan arewa nan ɗan Filato ne, ɗan Benue ne, ɗan Kano ne, ɗan arewa ne za a dawo. Misali da ake faɗa, wai mu yi wa kanmu adalci don a zauna lafiya, don ya wanda za su zo daga baya zo mu samu mu shirya musu ƙasa yadda Allah ya ba mu amana. Ba mu ta son zuciya mu ta kashe junan mu ta son zuciya an mu zai lalace. Fa kula da qawlan layyinan da Allah ya tazakkaru aw yakhsha. Allah sa su shugabanni a gaya musu Allah, su tuna Allah da amanar da ya ba su, sannan kuma su ji tsoron Allah. Aw yakhsha. To Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya saka wa shehi da alheri. Insha Allah masu rufe karatu an ce Allah din Allah ya kai mu ranar Monday, ranar Monday mai zuwa za a rufe karatu da safe a ƙarfe 10 ko 10 zuwa 11. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana ibadun, Allah ya ji kan iyayen malaman mu, Allah ya kawo mana da zaman lafiya a ƙasar, Allah ya yi dukkan masifa, abin da zai zama alheri Allah ya haɗa, abin da zai zama sharri Allah ya yi maka shi. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ونادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدره والمقدار العظيم. سبحان